News.
Ba da mugun nufi na yi zanen barkwancin auren Hanan Buhari ba, inji Bulama. Fitaccen mai zanen barkwanci Mustapha Bulama ya yi martani a kan sukar zanen barkwancinsa da fadar shugaban ƙasa ta yi. Bulama, wanda ke yi wa jaridar Daily Trust aiki, ya ce ba da mugun nufi ya yi zanen barkwancin ba, kawai ya nuna halin da 'yan Najeriya ke ciki ne a yanzu. Bulama ya ƙara da cewa ya yi mamakin yadda zanen ya ɗauki hankalin mutane, ya kuma yi kira ga shugabanni su riƙa sauƙaƙawa talakawa. Mustapha Bulama, mai zanen barkwanci da ke aiki tare da jaridar Daily Trust, ya yi tsokaci kan sukar zanensa kan auren Hanan da fadar shugaban ƙasa ta yi. Mai zanen barkwancin ya wallafa zanen da ya yi da ke nuna Aisha Buhari tana nuna wa 'yan Najeriya hotunan ɗaurin auren Hanan yayin da suke dab da nutsewa cikin ruwa. Ba da mugun nufi na yi zanen barkwancin auren Hanan ba, Bulama. Zanen kuma na ɗauke da rubutu da ke cewa ko ba komai za ku kalli hotuna ku ji daɗi. Da yake tsokaci a kan zanen barkwancin, kakakin Aisha Buhari Aliyu Abdullahi ya ce a yi musu adalci don ba wani babban shagali aka yi ba a bikin. A ɓangarensa, Mustapha Bulama ya ce ba da mugun nufi ya yi zanen barkwancin auren Hanan ba. A hirar da ya yi da BBC, Bulama ya ce ba da mugun nufi ya yi zanen ba. Ya ce ya yi mamakin yadda zanen barkwancin ya ɗauki hankalin mutane, ya kuma yi kira ga masu riƙe da madafun iko su taimaka wa talakawa. Ya ce, "Ba na da wani mugun nufi game da auren Hanan Buhari, aikina kawai nake yi, ina ƙoƙarin nuna halin 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu a zanen barkwancin. Wannan shi ne lokaci na farko da mutane da ke riƙe da manyan muƙamai a ƙasar suka magana kan aikina. Hakan na nuna waɗanda ke riƙe da mulki suna kallon mu kuma suna sauraron mu. Ina fatan za mu ci gaba da zubar da su sawa talakawa rayuwa." A wani labari daban, Legit NG ta rawaito cewa Garba Shehu, mai magana da yawun shugaban Muhammadu Buhari, ya yi martani a kan ƙarin kuɗin man fetur, inda ya ce an siya man fetur fiye da farashinsa na yanzu a lokacin mulkin jam'iyyar PDP. A rubutun da ya wallafa a shafukansa na Twitter a ranar Talata, mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ce har Naira 600 an siyar da litar man fetur a zamanin mulkin PDP. Gwamnatin tarayya ta yi amfani da Hukumar Tallafa Albarkatun Man Fetur (PPMG) a baya-bayan nan ta ƙara farashin man fetur ga masu siya daga Naira 1,308 da zuwa 1,151 a duk lita. Bayan ƙarin kuɗin man fetur ɗin, 'yan kasuwa sun yi ƙarin kuɗin litar man fetur daga Naira 148 zuwa Naira 158 zuwa Naira 162 duk lita. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan kamfanin rabar da wutar lantarki na ƙasa (DisCo) ya fara aiwatar da sabon farashin wutar lantarki, inda aka yi wa wasu kwastomomin ƙari. Idan kuna son ƙara ba mu wani labarin ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na Hausa News Hausa Top. Mun gode a YouTube channel. Mun gode.
News Live Hausa Top. World News.